Wato abin gwaninta na, abin gwaji na shine babanmu, Allah ya masa rahama, Tatari Ali, yadda ya tashi ya gina jihar Bauchi ba tare da wani bambanci ba. Kowane lungu, hanyar da ta je garinmu ma da shi ya mana, shi kadai ya taɓa mu, ya mana hanya, ya mana asibiti, ya mana makaranta. Saboda haka irin wannan nake so ni kuma gashi bayan duk hanyoyin da ya yanzu muna ƙoƙarin mai resurfacing din su. Har yanzu tubalin da ya kafa shi muke bi. In secondary school ne, in secretariat ne da suka lalace, duk shi yayi. Cikin garin nan kaga ta in kuka ga tagwayen hanyoyi banda wanda muke yi yanzu, duk shi yayi. Saboda haka dole ne mu yi koyi a wajen iyaye na gari irin su Tatari Ali. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya sa kowa da ya tashi ya samu dama bayan ni ma ya irin aikin da Tatari Ali ya yi. To kar wani ya ɗauka muna da wani gefe. Kuma ni soyayya, in na shiga garin Azare ko na shiga garin Zaki ko na shiga garin Shira, irin wanda nake gani, ni ban taɓa ganin wani ɗa a jihar Bauchi da ake masa irin wannan ba. Saboda haka ina godiya, kuma kullum yana ɗora min nauyi a kaina. Insha Allah, in ba don ƙarancin abin da yake shigowa ba, da za ku ga irin abubuwan da za mu yi. A nan Giade za mu gina makaranta na musamman da wannan ƙungiya ko kuma cibiya da ake kiransa North East Development Commission, wanda za mu gina ta a Doguwa. Wataƙila wani sun ba sani ba. To haka muke yin adalci, muke raba makarantu irin wannan da ma'adanai masu kyau, mu sa ɗaya a Katagum, mu sa ɗaya a Bauchi ta Central, kuma mu sa ɗaya a ta nan Bauchi ta Kudu, wanda za mu sa a can insha Allah za mu yi ta a Doguwa a nan cikin garin Shira. Kuma wannan gari da kace garinmu ne wanda kake so a asphalt, za mu duba, ba mu sani ba ko za mu iya yi yanzu, don ba na son yin alkawari da ban cika ba. Amma insha Allah in na dawo ko wani nawa ya dawo, in kun zaɓi PDP, ina tabbatar muku za a yi. Saboda haka a yi continuity, sauran mu watanni 11 ne, ba ma so mu yi ta tuna mu ta kawo alkawarori iri-iri.